والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wadda bisa hikimansa da ikonsa ya sake kaddarta kasancewa mu cikin wannan masallaci a wannan lokaci don ci gaba da karatu da muke yi akan matsaloli da suke da alaƙa da gado da kuma littafi na Muƙama. Wadda a burinmu mun so da ashe a yau mun yi jarrabawa akan abubuwa da muka karanta a cikin matsalolin gado, kamar yadda muka sharɗanta da farko. Mun ce insha Allah cikin sati 8 za mu gama karatu da muke na hadda, sannan mu yi amfani da sati 1 zuwa 2 don mu tajriba akan abin da muka karanta. Kuma a wancan satin ya kamata da za mu karasa, amma cikin ikon Allah, Allah bai kaddarta mun yi wannan karatun ba. Saboda haka insha Allah yau za mu yi ƙoƙari mu karasa wayannan matsaloli. Sati mai zuwa insha Allah, kamar yadda muka yi alkawari, sai mu fara wannan jarabawa kafin nan mu ɗora ga littafi da duk za mu karanta wayannan matsaloli. Yana ga zan yi amfani da wannan damar mu maimaita abubuwa ko da a taƙaice, abubuwan da muka karanta a sati 7 da ya gabata, kafin nan mu ɗora da karatu da za mu yi yau. Wanda idan ba a manta ba, a darasinmu na farko a satin farko mun yi karatu a kan rukunin gado, wanda muka ce rukunin gado guda uku ne a lokacin. Muka ambaci mamaci wanda ya mutu yana daga cikin rukunin gado, dole sai an samu wanda ya mutu. Muka kuma ambaci abin da za a gada yana daga cikin rukunin gado, dole sai wanda ya mutu in ya bar abin da zai gada sannan za a yi gado. Sannan muka ambaci kuma wanda zai yi gado ne. Idan wannan uku sun haɗu, to nan ne an samu gado. Sannan sai muka ce kuma akwai sharuɗa guda uku da suke da alaƙa da ainihin hukunce-hukuncen gado, wanda kowanne cikin rukunai guda uku ne yana da sharaɗi guda ɗaya da yake tare da shi. Ga shi mamaci, dole a samu tabbacin mutuwansa. Ga abin da za a gada, dole a tabbatar da halaccin mallakar wannan. Ga shi kuma wanda zai yi gado, dole a tabbatar da halaccinsa shi ma ga wannan da zai gada. Sannan sai muka ce to shi wanda ya mutu nan da muke tabbatar da mutuwa, ta wani hanya za mu tabbatar da mutuwa? Muka ce ana tabbatar da mutuwa ne ta ɗayan hanyoyi guda biyu. In ma ganin gawan zahiri na jikinsa gaba ɗaya ko ko mafi yawan jikinsa, a ga ga gangan jikinsa na gawa, ko kuma a ga ga kai, ko kuma ga gangan jiki ba kai. To mun san duk inda aka ga gangan kai, jikin da babu kai, to muna dai da kyakkyawan zato cewa wannan baya raye. Haka kuma in kai aka gani, nan ma haka ne. Amma da wata ɓangare ne kamar hannu ko kafa, wannan za a iya samun sa kuma a samu mai shi yana nan a raye. Hanya ta biyu shine hukunci, alkali ya ambaci cewa wane ya mutu bayan an neme shi an rasa, an ɗauki lokacin, aka ɗauki matakan mafkur, aka je kotu, hukuma ta tabbatar. Wannan su ne sharuɗa guda biyu ko kuma hanyoyi guda biyu da ake tabbatar da mutuwa. Shi kuma kaya da muka ce wanda zai zama to halal ɗin, shi ma sai muka ce akwai wasu hakkoki da suke ta'alluki da shi. Hakkokin muka ce guda uku kafin a kai ga rabo: ɗawainiya ko kuma hidima na jana'iza, kamar me, kamar abin da ya kama kayan wanka, kamar likkafani, kamar ainihin tono, bigirin da za a binne shi. Duk wannan in ya kama akwai buƙatar kuɗi, kuma wanda wasu ba su ɗauke ba, mun ce za a yi cikinsa. Sannan na biyu muka ce akwai biyan bashi. Sannan na uku sai muka ce akwai wasiya. Muka ce idan aka samu wayannan uku an tabbatar da su, to nan ne za a kai ga mataki na rabo. Sai kuma ga shi mai gado, A karatu dai da muka yi, mun ce zama to halattaccen ɗa ne ga shi wanda zai gada. Sai muka ce to akwai dalilai da suke sabauta gado ga shi wanda zai gado ɗin. Na farko, ya zamanto ya dangantu da marigayi ta wani hanya, ta ɗan uwantaka na jini, ko kuma ɗan uwantaka ta aure, ko kuma ɗan uwantaka ta walittaka, kama na bauta kenan. Sannan wasu abubuwan da suke da alaƙa da baitul mali da waye su shigo, amma dai waɗannan su ne grounds ko kuma hanyoyi guda uku. Sannan sai muka ce idan aka gangaro, to a sai su waɗannan da muke magana ɗin, in har an dangantu da ta fiskan jini, ɗan uwantaka na jini ko na aure ko na walittaka, to ai za mu zo mu sake raba su zuwa kashi uku su waɗannan ɗan uwa ne. Muka ce akwai waɗanda suke asibai, akwai zawul siham masu rabo, akwai asibai, akwai kuma zawul arham. Sai muka ce to in muka gangaro sai mu samu su waɗannan masu gado ɗin da zawul siham da asaba ɗin nan, sai muka ce mun raba su a kashi biyu, shine akwai maza akwai mata. Muka ce akwai maza nawa? 15. Akwai mata 10. Maza 15 ɗin nan ga tafsili kenan, ga jumla 10 ne. Akwai ɗa, akwai jika, akwai uba, akwai kaka, akwai ɗan uwan shakiki, akwai ɗan uwa li abbi, akwai ɗan uwa li ummi, akwai ɗan ɗan uwa shakiki, akwai ɗan ɗan uwa li abbi, akwai baffa shakiki, akwai baffa li abbi, akwai ɗan baffa shakiki, akwai ɗan baffa li abbi, akwai miji, akwai maula ni'ima. Sannan gefen mata ko muka ce su 10, akwai ƴa, akwai ƴar ɗa, akwai uwa, akwai uwar uwa, akwai uwar uba, akwai kuma ƴar uwa shakikiya, akwai ƴar uwa li abiya, akwai kuma ƴar uwa li ummiya, akwai kuma mata, akwai maula ni'ima. Wannan su ne ƴan uwa da muka ambata. Ina maimaita wannan saboda mu daɗa riƙe su, in mun zo lokacin jarabawa babu uzuri. To sai muka gangaro, muka ce to tunda ana gado ta ɗayan fiskoki guda biyu ne, in ma zawu siham ko kuma asaba. Sai muka ce to su waɗanne ne ashabu siham ɗin nan, ashabul furud? Sai muka ce to mu yi magana akan farillai. Muka ce akwai farillai guda shida. Akwai nisfun, shine raba dukiya gida biyu a ba da kashi ɗaya. Akwai rubu'un, a raba dukiya gida huɗu a ba da kashi ɗaya. Akwai thumunun, a raba gida takwas a ba da kashi ɗaya. Akwai sulusani, a raba gida uku a ba da kashi biyu. Akwai sulusun, a raba kashi uku a ba da kashi ɗaya. Akwai sudusu, a raba kashi shida a ba da kashi ɗaya. Kowanne daga cikin waɗannan muka ce kowanne yana da waɗanda suke ƙarƙashinsa. Ga nisfi muka ce akwai mutum biyar. Akwai miji idan babu rassa, ɗa ko jika ko ƴa ko jikanya. Akwai ƴa, akwai ƴar ɗa idan babu ƴa, akwai ƴar uwa shakikiya idan babu, akwai ƴar uwa shakikiya idan babu ƴa ko ƴar ɗa. Domin idan akwai su za su koma kuma asibiti. Akwai ƴar uwa li abiya idan babu shakikiya. Rubu'i muka ce farillan mutum biyu ne. Shi miji da yake cin nisfi a saboda rashin ɗa ko jika ko ɗa, ƴa ko jikanya, yakan dawo rubu'i idan akwai ɗayansu. Sannan mata ɗaya ko mata har da su huɗu ne suna cin rubu'i idan mijinsu ya mutu bai da rassa, ba ɗa ko jika ko ƴa ko jikanya. Idan kuma akwai ɗaya daga cikin rassa, su ma, ita mace ko matan za su koma ina? Sumuni. Sannan sai sulusani, muka ce farillan mutum biyu ne ko fiye da biyu wanda ɗayansu na cancantar nisfi idan ya kaɗaita. Shi ne ‘ya'ya mata biyu ko suka fi biyu, shakikai mata, jikoki mata biyu ko suka fi biyu idan babu ‘ya'ya ko ‘ya. Sannan shakikai mata biyu ko suka fi biyu da sharuɗansu, li'abbai mata biyu ko suka fi biyu. Sannan muka yi maganar sulusi, muka ce sulusi farillan mutum biyu ne. Akwai uwa lokacin da babu ɗa, ba jika, ba ‘ya, ba jikanya, ba ƴan uwa, shakikai ko li'abbai ko li'ummai.
Sai dai akwai matsaloli guda biyu wanda muka ce babu wannan amma uwa ba za ta ci sulusi ba. Kamar matsalar da aka mutu aka bar miji da uwa da wa da uba. Miji yana neman nisfi, za a raba dukiya shida, a bashi uku nisfinsa, uwa sai ta ɗauki ɗaya da ake kira sulusul baki, amma ga asalin matsala sulusi ne. Ko kuma aka bar ta da mata, muka ce za a raba gida huɗu, a ba mata rubu'i, sauran uku uwa ta ɗauki sulusul baki, ga asalin matsala rubu'i ne. Sai kuma muka gangara muka ce akwai ƴan uwa li'ummai guda biyu ko suka fi biyu, idan babu hajibansu suna cin sulusi, da namiji da na mace ɗaya ne a guri. Sannan sai muka gangara sulusi, muka ce sulusi farillan mutum takwas ne. Akwai uba idan akwai ɗa ko jika, akwai uban uba idan babu uba da sharaɗin kasancewar ɗa ko jika, akwai uwa idan akwai waɗanda inda ba su in babu su za ta ci sulusi, akwai uwar uwa ko da ita kaɗai aka bari, akwai uwar uba, haka kuma da su biyun za su haɗu nan ma za a ba su sulusi. Sannan muka ce ‘yar ɗa idan akwai ɗa, sannan li'abbiya idan akwai shakikiya, sannan li'ummiya ko li'ummi in ya kaɗaita. Ina ga wannan shi ne abin da muka faɗi a wannan ɓangare. Bayan wannan muka zo muka yi magana akan asibai. Muka ce asibi shi ne wadda zai shinye dukiya gaba ɗayansa in ya kaɗaita, ko kuma ya shi abin da ya rage bayan an ba wa masu rabo rabonsu, in akwai abin da ya rage ya ɗauka, ko kuma ya tashi da babu komai idan sun shinye babu abin da aka bari. Ko mun ba da misalai akan wannan ne. Misali na ƙarshe shi ne muka ce kamar inda aka mutu aka bar miji, aka bar ‘yar uwa shakikiya, aka bar ɗan uwa li'abbi. Shakikiya tana son nisfi, li'abbi, miji yana neman nisfi, li'abbi yana neman abin da ya rage. Idan aka raba dukiya biyu, shakikiya ta ɗauki rabinta, miji ya ɗauki rabi, yanzu li'abbi bai da komai kuma asibi ne. Da kuma inda za a samu wani abu ya rage a ɗauka, shi ma mun ba da misalin sa ai. Muka ce misali mutum ne ya mutu ya bar uwarsa, ya bar matarsa, sai ya bar ɗan uwansa shakiki, ‘yar uwarsa, ɗan uwansa shakiki. Uwa tana son sulusi, mata tana neman rubu'i, shi kuma shakiki yana neman mabakiya. Za a raba gida 12, a bawa mata uku shine rubu'i, a bawa uwa biyu shine sulusi, a bawa uwa huɗu shine sulusinta. Sannan abin da ya saura ga huɗu ga uku bakwai, sauran biyar sai shakiki ya ɗauka. Kaga nan ya ɗauki abin da ya rage kenan. Ko kuma ya shinye dukiya gaba ɗaya kamar idan aka bar ɗa shi kaɗansa. Bayan mun yi wannan sai kuma muka ba da bayanin cewa to wane ne asibin nan. Muka ce hanya mafi sauƙi, idan ka ɗauko magada maza 15 ɗin nan, in ka shirya da ummi da miji, duk saura 13 asibai ne. Ina ga abin da muka faɗa kenan. Idan ka ɗauki 15 ɗin nan, ka shirya da ummi, ka shirya miji, to duk saura asibai ne. Muka ce ko da yake miji in ya zama ɗan babba zai asibci, to yanzu ba yana asibci saboda shi miji ne, yana shi yana wasu sa ɗan babba ne. Muka ce ga su mata kuma, idan ka ɗauki shakikiya da li'abbiya da maulatun ni'ima, so saura duk ma'abota farilla ne, wa'annan kuma su ne asibai. Ina ga mun yi bayani akan wannan ko mun lissafa su. Sannan muka ce asibi yana iya zama asibi ta ɗayan hanyoyi guda uku. Ko ya kasance namiji ne kawai shi kaɗainsa, a zaman sowansa ya dangantu da namiji a hanyar miji, na zaman sa namiji, kamar ɗa, kamar jika, kamar uba, kamar kaka da sauransu. Ko kuma a dalilin ɗan uwantaka da namiji, mace ta zama asiba, kamar ya da ɗa, ‘yar ɗa da ɗan ɗa, shakikiya da ɗan uwa shakiki, li'abbiya da ‘yar uwa li'abbiya. Ko kuma a dalilin kasancewar wata mace, kamar shakikiya da ‘ya ko ‘yar ɗa, ko li'abbiya da ‘ya ko ‘yar ɗa. Ko mun ba da misali wanda ba sai na maimaita shi ba yau. Ina ga yana da kyau mu riƙe wayannan abubuwa. To ina ga mun yi bayan wannan mun yi bayani, sai muka ce a cikin asiban nan, a cikin magada akwai kuma waɗanda suke shi da fiska biyu, su shi da asibci, su shi da farilla. Mun faɗi wannan.
Mun ba da misali kamar uba da kaka, za su iya shi da asibci, za su iya shi da farilla. Kamar inda uba ya zo da ya, za a ba ta nisfi, a ba shi sulusi, ya zai ɗauki abin da rage. Haka ma kuma kaka, domin da 'ya'yan za su zama su biyu mata ne, za a ba su sulusani, sai zai ɗauki rage. Kaga ya shi da wannan. Sai daga bayan mun yi wannan, sai kuma muka zo muka yi magana a zawul arham, yan uwa da ummai, manisanta kai. Ko da yake Qur'ani an zo da zawul arham ana nufin makusanta, amma a fiskan gado zawul arham su ne wanda ba su cikin asibai ko ba su cikin masu farilla. Muka ce a sai idan ka ƙirga magada mazan nan 15 da mata 10, duk wanda baya cikinsu ya zama to zawul arham. Muka ba da misali da ɗan ya, muka ba da misali da ‘yar ‘yar uwa, muka ba da misali da yafendo, muka ba da misali da gugu. Ina ga wannan shine karatu da muka yi a sati 7 da suka wuce. A taƙaice wannan shine abin da muka karanta a wancan lokaci. To insha Allah a yau babu tambaya dama. Za mu yi revision ne kawai, muka yi revision next week shine ranar tambaya. Ko ina ga ran Tijjani ban yi laifi ba. A methodology na teaching, ina ga za ka iya ka yi introducing lesson ɗinka da tambaya. Za ka iya kuma introducing lesson ɗinka da reviewing ɗin abin da ka karanta. Kamar yadda kuma za ka iya ba da wani takaitaccen tarihi don ka jawo hankalin mutum. So da yawa sun zo da shirin za a tambaye su. To mu ba tambaya muke so mu ba. To abu ne abin da ke na gaba za mu ci gaba yau shine abubuwa guda biyu ne na kusan ƙarshe, shine mawani'ul miras da kuma hajar. Mawani'ul miras shine na farko, abubuwan da za su hana gado, illoli wa'inda idan akwai su to mutum ba zai gado ba har abada, shine mawani. Abu ne guda bakwai wanda aka haɗa su wata kauli guda ɗaya, ko in muna so sai mu ce ish laka rizqun, ish ainun shinun, kai manya manya mana, ainun shinun laka lamun, sai ka yawwa ish laka rizqun, rizqun ra zai sai qafun. Ina ga nan ne yawancin malaman gado suka haɗa mawani miras guda bakwai, wanda za mu yi bayani su ne a taƙaice. Idan muka zo muka shiga littafi za mu ga inda suke. Ainun ɗin nan, ainun adamul istihlali, abin da yake nufi rashin kuka. Ma'ana dai a taƙaice yaro da aka bari a ciki ya zo ba a rayu ba. Mutum ne ya mutu ya bar matarsa da ciki, ya mutu ya bar matarsa da ciki. Idan da wannan yaron za a haife shi da rai, ya yi kururuwa, ya yi kuka, yana gama kukansa sai ya mutu, yana cikin magada. Yana cikin magada, sai magadansa su gaje shi. Kuma wallahi matsayinsa ɗaya ne da wanda ya je gama digiri a cikin yaran ka. In ya so magadansa sai su gaje shi, amma dai yana da gado. To yau an barta da ciki, ta haifi yaron sai ta haifo shi babu rai, bai yi motsi ba, kuka ba, wani imara da take shiryarwar cewa ya zo a raye, yanzu ba cikin magada. Shi yasa dama a yawanci malamai suna ba da shawara idan mutum ya mutu ya bar mace da ciki, a jinkirta rabon zuwa haihuwa, domin ba a san me za ta haifa ba. Za ta iya haifan namiji, za ta iya haifan mace, za ta iya haifan tagwaye, za su iya zama yan uku, za su iya zama yan huɗu. So idan ka zo reserving, reserve ɗin ya za a yi shi? Shi yasa da dama suna ba da shawara a ko ta haihu. In ya zo da rai a bashi, idan babu rai shi kenan. Shine ainun ɗin nan kenan, adamul istihlal, rashin kururuwa ko rashin zuwan ɗa da rai shine mafi sauƙi ma. She shinun shakkun fi sabiki fil mauti, ko kwanto ga wanne ne ya riga mutuwa ga makusanta guda biyu, wadda ga al'ada kowanne su zai iya gadon ɗan uwansa, amma yau sai shakka ta shigo, duk an same su gawa ne, ba san waye riga mutuwa ba. Kamar gini ya faɗi akan miji da mata, Da safe kawai aka samu gawawwaki, ko kuma accident aka yi, mota ta ƙone da su gaba ɗaya, kaga ba san waye riga mutuwa ba ai. Ko uba da ɗa sun fita, mota ta buge su, duk babu wanda ya rayu. Rashin sanin waye riga mutuwan nan ya hana gado. Amma da ɗayansu zai mutu, har ɗayan ya daga kai, wani ya tafi kenan, to ai ni ma ba zan iya rayuwa ba sai da shi. Misali ba kenan, sai ya rasu, to yanzu yana da zai gada, yana da gado a kayan wancan, sannan magadansa sai su gaje shi. Hikima a nan shine, idan miji da mata ne, kowanne su ai yana da magada. Idan sun mutu tare ba a san wanda ya riga ba, masu gadon mata sai su zo su ɗauka. Idan amarya ne da ango an yi aure, babu aurewa ba komai, kaga iyayenta sai su ɗauka, iyayensa kuma su ɗauka. Amma ta mutu, bayan 'yan mintuna sai ya mutu, sai a fitar masa da rabonsa a cikin dukiyarta, shine nawa? Nisfi. Sannan magadansa su zo su ɗauka. Shi kuma magadansa sai su zo su ɗauki nashi da abin da ya gada na matansa, sai a haɗa masa. Amma nan yanzu ba a san wa ya riga mutuwa ba, shi yasa babu gado cikinsu. Lamun li'anun, inda mutum ya tuhumci matansa da yin ciki kuma ya ce cikin nan ba nashi ba ne, ko babu shaida. Suka je kotu, aka ba su rantsuwa, ya rantse akan lallai ɗan nan ba nashi ba ne. Ya yi rantsuwa guda huɗu kamar yadda ya zo cikin suratul Nur ko? Ina ga cikin suratul Nur an kawo hukunci rantsuwa ne. Ya rantse har huɗu, sannan na biyar sai ce fushin Allah ya tabbata a kansa idan karya yake masa. Ita ma ta rantse, ta ce lalle wannan cikin nashi ne. Ta yi rantsuwa huɗu, sannan ta cika ta ce la'anar Allah ya tabbata kanta in gaskiya yake yi. To a nan babu aure tsakaninsu. Hikimar ko kuma implication na rantsuwan shine yanzu shi rantsuwa da ya kuɓutar da shi daga masa haddin kazafi. Ita kuma rantsuwa da ta ya kuɓutar da ita daga mata haddin zina. Amma lallai ɗayansu makaryata ne, kuma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata. To wannan ɗan da zai zo a wannan hanya ba zai gaji wannan uban da ya kore shi ba, amma zai gaji uwarsa. Dukkan wani ɗan uwansa kuma zai gaje shi ne a zaman ɗan uwa da ummi, amma bai da shi kishi. Da uban daga baya zai zo ga yaron ya yi arziki, sai ya ce, a kai ɗana ne, sai a masa bulalan kazafi, amma duk da haka ba zai gaje shi ba.
A haka.
Wanda suka yi li'ani na farko, bayan sun gama rantsuwarsu, sai ce wa kad talaqtuha salat in amsaktuha faqad kazzabtu alaiha. Idan na riƙe ta, to lalle na mata ƙarya, saboda haka na sake ta shika uku. Fasara sunnatu lil mutala'inaini, kamar yadda ya zo cikin Sahihul Bukhari, yake cewa man ajaza salasa fi kalimati, wannan da ya halatta shika uku a lafazi ɗaya a zama uku, sai ya ba da misali da wannan na li'ani. Amma mu yanzu a magana da muke a nan, muna magana akan matsalar gado ne. Babu gado ga wannan yaron da aka kora tsakaninsa da wanda ya kore shi. Ba zai gaji wancan ba, wancan ba zai gaje shi ba. Sai menene? Qafu kufurun, kafirci. Asaliyun aw ɗari'un. Ma'ana tun asali dama iyayen ba musulmai ba ne, shi kuma sai ya musulunta. Yanzu idan iyayen sun rasu bai da gadon su. Idan shi ya rasu ba su da gadon su. Aw ɗari'un, ko kuma wanda ya bijiro ridda ne ya shigo daga baya, sannan mutuwan ya zo, nan fa babu gado tsakanin su. Canjawan hali bayan mutuwa baya canja asali. Da can bai musulunta ba, sai ka ce, "A, yanzu duk dukiyar da ɗanka nan ya bari ba baka da gado saboda kai ba musulmi ba ne," sai ce, "To yanzu na musulunta." Wannan ba zai gadar da shi ga wannan dukiyar ba. Amma wannan fa hukuncin ba nawa da naku ba ne, na kotu ne. Duk lokacin da aka zo da irin wannan matsala sai a ce tafi ga hukuma, ita ta yadda za ta karasa da shi. Sai menene? Sai babu rifkun, bauta. Bawa baya gado, ba a gado sa. Duk abin da ya mallaka na mai gidansa ne. Wannan duk in mun shiga cikin asali karatu za mu fahimci wannan. Zayyun zina, yaro da ya zo ta hanyar zina, aka haife shi ba ta hanyar aure ba, babu gado a tsakani. Sai na ƙarshe menene? Qaf, qatalun, kisa. Al'amdi na gangan shi ko kuma kaɗai, ko wanne ne da hukuncinsa. Ai wani da kake shan nan, ɗan uwanka nan da zai mutu yanzu bai da magaji ba da kai.
Kai kuma sai ka yi gaggawa ka kasa haƙuri sai ka buge shi ka kashe shi. Baka da gado. Baka da gado. Shine katlul amdi kenan. Baka da gado ga asalin dukiyarsa, baka da gado ga diyar da za a bayar. Amma idan bisa kuskure ne kana reverse ɗin mota baka sani ba sai ka buge shi ya mutu, wannan ya zama katlul kadai. Ga asalin dukiyarsa za ka yi gado, amma ga diya ba za ka yi gado ba. To wannan su ne mawani miras guda bakwai, wanda insha Allah muka zo karatu ga littafin za mu daɗa bayani a kansu. Na farko dai yaro da aka haife shi ba rai. Ko na biyu ko kunto ga waya riga mutuwa. Na uku sai menene? Lam ishlaka rizqun ko sai li'an, sai li'an na korewa, kafin sai na kufurun kafirci, sai kuma na bauta bawa, sai kuma zina, bayan zina sai kuma katalu sai kisa. Kisa ko muka ce zai ɗauki biyu, katalul amdi ko kaɗai, kowanne ne da hukuncinsa. Ina da fata wannan kan mun fahimce shi. Abu na gaba shine Alhaji, shine matsala ta gaba. Ina so mu karanta wannan karatu a yau insha Allah. Alhaji, Alhaji shi ma wani hukunci ne a cikin gado, yana da bambanci da mawani. Alhaji shi ma yana daga dalilin da za su hana mutum gado a dalilin kasancewan wani na nan, da wannan baya nan za ka yi gado, ko kuma ya tauye masa daga samun abu mai girma, abu mai yawa, ya koma ga abu wanda ke kasa saboda kasancewan wani. A turanci suna kiransa exclusion, wancan suna kiransa impediment. Wancan ya hana ne, ya yi complete ya hana. Wannan kuma dalilin kasancewan wani ne ya hana mutum gado, ko kuma ya tauye masa daraja daga samun abu mai yawa zuwa ga